Kai ma ɗan uwana, ka fara neman aure ko kuma ka fara soyayya. Kana so Allah ya baka nasara a cikin zuciyar masoyinka ko a cikin zuciyar masoyiyarka ko kuma a cikin zuciyoyin duk da kake so su aminta da kai. Kana so dai a cikin soyayyar da ka fara, ko ta mace ce ko wani bawan Allah ne kake so Allah ya baka nasara zuciyarsa ta koma gare ka. To ga abin da za ka yi, bai da wahala, da izinin Allah, albarkan manzon Allah, hankalinsa zai koma gurinka. Amma ɗan uwana, ka saba da yin sharing, ma'ana ka saba da turawa mutane irin wannan bidiyoyin idan na yi. Idan wannan ne farkon shigowa ka wannan page ɗin nawa, kai following, kai liking, sannan kuma ka tura mutane domin su amfana saboda manzon Allah. Duk wanda ya sharing ɗin wannan bidiyon, shi ma Ubangiji Allah ka yaye masa damuwa da baƙin ciki. Don wannan shine ake cewa sirrin yaye damuwa akan abin da ya shafi soyayya ko baƙin ciki. Akwai wani icce wanda ake ce ma ruma fada. Ruma fada, in ka je gurin masu saida za su baka. Idan ka samu ruma fada, sai ka samu farar biya rana, kowace rana, kowane lokaci ana samu su, ko siya za ka yi. Wannan su kaɗai ka daka su, ɗan uwana. Idan ka daka su, ka riƙa zubawa a cikin ruwa garin, kana yin wanka, kana kiran sunan wanda kake so. Idan al'umma kake so da yawa kuma kasuwa kake yi, ka riƙa cewa Allah ka mallaka min nasu annasu, ko kuma Allah mallaka min nasu, ko Allah mallaka min jama'a, Allah mallaka min jama'a. Wannan wanka ne kaɗai za ka riƙa yi. Sannan kuma ka riƙa iba kana kuskura bakinka, kar ka sha, saboda idan ka sha kai magana za ta riƙa zarcewa. Duk abin da ka ce Allah zai riƙa tabbatar da abu. Amma idan kana so ne kawai ya tsakiya kuskuren ne, sai ai kuskura ta baki, to albarkan manzon Allah, duk abin da ka ambata ma albarka, Allah zai riƙa wadatar da abin, albarka za ta riƙa samuwa gare shi. Wannan mujarraban ne, albarkan manzon Allah. Duk na annabi ya sharing, duk wanda ya sharing, Allah ka yaye masa bakin cikin duniya da na lahira. Na baku saboda Annabi Muhammad, daga almajirin kwalifin fada Jibiya. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. Ayi sharing, ayi sharing, ayi sharing dan al'umma ta ƙari. Ine muku fatan.